Duk wacce kake soyayya da ita ta gaskiya, inda tana son ka da gaskiya, ba za ta dinga ɓoye ka a gidansu ba ko a wani 'yan uwansu a san ka. Za ta bayyana ka gare su domin a san ka tun kafin lokacin da zaka gabatar da kanka gare su ya zo. Amma idan ba soyayya gaskiya take maka ba, ɓoye ka za ta dinga yi, ba za ta yadda wasu daga cikin family ɗinta su san ka ba, ko kai ka san ma gidansu. Wata wata ma za ta dinga ɓoye ma ainihin gidansu. Abu na farko da zaka fara noticing idan tana ma soyayya ce ta biyan buƙata, wato shine za ta takaita maka lokaci. Wato lokacin da za ku kasance tare da ita, kai sanda kake son ku kasance tare da ita, ta ɗan baka lokaci a yayin hira ko wasu maganganu dai na soyayya tsakanin kai da ita, za ka ga ta takaita ma lokaci. Gaisuwa da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkanmu da sake saduwa. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Irin abin da mace take nuna maka idan ba ta son ka kuma bata shirya rabuwa da kai ba. Idan wannan karan ne kuka fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban lale, da fatan za a yi subscribing din wannan tasha, a yi liking idan bidiyon ya burge ku, kuma kuna iya yin sharing zuwa ga 'yan uwa su ma su gani su karu. Idan kuma kun sake dawowa ne wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhaban lale. Muna godiya da yadda ake kasancewa da wannan tasha kuma ake liking din duk bidiyon da muka sa ku ana sharing. Muna godiya, Allah ya bi zumunci, sai da ku muke iya yin komai a wannan tasha. Lokuta da dama za ka ga mace kana son ta, ita ma za ta dinga pretending akan tana son ka ne, amma kuma wannan ba wai soyayya ce take ma ta zahiri ba, kai baka sani ba, domin kai idan ka a rufe zaka bata soyayyar kuma ka ɗauka cewa ita ma haka ne. To amma ita nata na bogi ne, tunda ba abu ne da zaka buɗe zuciyar mutum ka gani ba, sai dai kawai idan Allah ya sa ka lura da wasu abubuwa. Amma mafi yawan maza ba sa lura da wannan abun, za su dinga tunanin cewa kawai gaskiya ne soyayyar da ake musu. Amma wasu matan, wato soyayyar tasu ta zama kamar soyayya ce ta biyan buƙata. Babu maki tana da wani wanda take so a zahiri, kai kawai za ta riƙe ka ne a matsayin masoyin biyan buƙata, duk wasu bukatunta ka dinga biya mata. Za ka ga wasu abubuwa kusan 11 idan ka lura za su bayyana a tattare da ita. Matuƙar ba son ka take da gaskiya ba, za ta dinga yi maka su, amma kai wani lokacin za ka dinga ɗaukar su kaman ba abubuwa ne wato da za ka damu da su ba, kai tunanin ka cewa kawai haka take, amma ba haka ba ne ba. Soyayyar gaskiya ba ta ɓuya, haka ma ta ƙaryar, komin daren daɗewa sai wasu abubuwa sun bayyana. To za mu zayyano wasu abubuwa guda 11 wadda idan kuna soyayya da mace ka lura da wasu daga cikin waɗannan abubuwan, to ka yi a hankali, ka yi cikakken wato bincike na tsanaki domin ka gane cewa soyayya da take mata gaskiya ce ko ta biyan buƙata ce, tana can a gefe da wani wanda take so na gaskiyar. Abu na farko da zaka fara noticing idan tana ma soyayya ce ta biyan buƙata, wato shine za ta takaita maka lokaci. Wato lokacin da za ku kasance tare da ita, kai sanda kake son ku kasance tare da ita, ta ɗan baka lokaci a yayin hira ko wasu maganganu dai na soyayya tsakanin kai da ita, zaka ga ta takaita ma lokaci. Ba za ta so ku yi wannan daɗewa ba. Ko da yaushe zai zamanto idan kuna tare da ita, ita za ta fara neman ku yi sallama ku rabu, ko a social media kuna chatting, ko a wata dai kafa, ko kuma physically kai da ita kuna hira, zaka ga tana takaita ma lokaci. Maybe kai baka gama hirar da kake da ita ba, ko kuma ɗan lokacin da kuka tsaya da ita bai kai ya kawo ba, kaga tana neman ta nemi ku rabu, ko kuma in kuna tsayin da ita ma da zarar ta shigar da wata buƙatar ta, ka amince mata, buƙata ta biya, za ga ta nemi ku yi sallama. Wannan ma wani sign ne da yake nuna ma cewa to fa kai fa ba kai ne na ƙarfen ba, akwai na ƙarfen a gefe, kai kawai na biyan buƙata ne. Sai wata alamar da za ka gane cewa ba soyayya gaskiya take ma ba, ma'ana ba ta son ka kuma bata shirya rabuwa da kai ba. Za ka ga tana yawan saba maka, ko kuma za ka dinga ganin saɓanin abin da ta gaya maka a baya. Za ta faɗi magana amma kuma ta manta ta faɗi wannan maganar, daga baya kuma za ta zo ta faɗi akasinta wanda ya sha bamban da abin da ta gaya ma a baya. Kai kuma a wannan lokacin za ka recalling ka gane ai da kaza kika faɗa, amma yanzu gashi kuma kin ce kaza. Irin wa'annan abubuwan za su dinga faruwa a tsakaninku. Domin me? Domin babu gaskiya a cikin soyayya ta game da kai. Dole a dinga samun irin wannan saɓanin na abu. Za ta faɗi abu ta manta, ko kuma alhaki ya kama ta, ta zo ta faɗi akasinsa. Shi ma wannan alama ce. Sannan wata alama da zaka iya noticing shine duk wacce kake soyayya da ita ta gaskiya, inda tana son ka da gaskiya, ba za ta dinga ɓoye ka a gidansu ba ko a wani 'yan uwansu a san ka. Za ta bayyana ka gare su domin a san ka tun kafin lokacin da zaka gabatar da kanka gare su ya zo. Amma idan ba soyayya gaskiya take maka ba, ɓoye ka za ta dinga yi, ba za ta yadda wasu daga cikin family ɗinta su san ka ba, ko kai ka san ma gidansu. Wata wata ma za ta dinga ɓoye ma ainihin gidansu, sai dai ko gidan ƙawaye ko kuma akasin haka. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da za ka gane cewa mace ba son ka take tsakanin da Allah ba, soyayyar biyan buƙata kawai take yi da kai. Za ta dinga yawan ɗora maka ɗawainiya, ma'ana ɗawainiyarta ta bukatunta.
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, abubuwan da babu kara a cikin lamarinta. Domin me? Domin dama ita purposely wannan dalilin ne yasa ta riƙe ka a matsayin masoyi, ba kuma wai har cikin zuciyarta ba ne. A'a, ka zama masoyi wanda zaka dinga biya mata buƙata, kai kuma kana yi mata soyayya ne tsakani da Allah. So wannan ma yana daga cikin alama da zaka gane za ta dinga ɗora maka ɗawainiya da wadda zaka iya, wani lokacin ma da wadda ma ba zaka iya ba. In ma ka tafi, to ita duk ba damuwarta ba ne, kai ne zaka damu, domin tana da wanda ta riƙe na ƙarfe. Wannan ma alama ce. Sannan wata zaka ga hatta da ƙawayenta ma za ta dinga ɓoye ka a wurinsu, ba za ta yadda ku samu wani cikakken contact da ƙawayenta ba, wanda kada a ƙarshe su zo su tona mata asiri. Za ta dinga ɓoye ka, ba za ta bari ka san ƙawayenta da za su gaya ma gaskiyar lamari ba, ko tana da wani wanda ya fi ka, ba za ta yadda ba. Za yi zama kamar soyayyar taku ta zama ta sirri ne tsakanin kai da ita. To wannan ma duk alama ce cewa ba wai son gaskiya take maka ba, son abin hannunka take yi. Sai wata alama da zaka gane cewa tana ma so ne na biyan buƙata, ba son gaskiya ba, shine za ta dinga yawan kawo maka uzuri. Ma'ana uzuri shine duk lokacin da za ku haɗu da ita, ko kuma ta yi ma alƙawarin kaza za a yi ranar kaza, ko duk irin wa'innan abubuwan, za ka ga daga baya ta zo ta saba alƙawarin. Idan ma ca kai za ka zo wurinta ku gaisa, ta baka lokaci, ita da kanta za ta baka lokacin ma, amma in ka zo sai ka tara ko bata nan, ko ta yi ma ƙaryar ta je wani waje, ko kuma kuna waya kina ina ne, ta ma ƙaryar ga inda take kuma bayan ba a nan take ba. Duk irin wa'innan abun na faruwa ga mara gaskiya, mace wadda ba ta da gaskiya a harkar soyayya. In kai noticing ɗin irin wa'annan, ta zama ba ta da cika alƙawari, to wannan ma alamin ne, ya kamata ka tsaya ka nutsu kai bincike. Wata alama da za ta nuna ma cewa ba son ka take tsakani da Allah ba, shi ma yana ɗaya daga cikin halayyarsu. Misali, a wayarta ba lalle ne ta saving sunanka ba yadda ya kamata, tana iya sa maka wani suna akan number ka. Wannan ma wata alama ce. Domin me? Domin gudun maybe wanda take so da gaskiya din kar ya zo ya tambaye ta sunanka, ko ya ga sunanka, ko wani abu makamancin dai wannan. Duka irin wannan suna yi. In ba ta son ka tsakanin da Allah, hatta da sunanka a cikin contact ɗin wayarta ba za ta ruba sunanka na gaskiya ba, za ta nemi wani suna ta ɗora maka, ko kuma ta yi abbreviation yadda dai za ka tabbatar wa da kanka cewa ai wannan ba suna take da gaskiya ba. Duk nan mutumin da kake so da gaskiya, ba da za a yi sunansa ka ɓoye sunansa, ko ka ɗan rubuta wasu 'yan haruffa wanda babu wanda zai gane sunan waye, ko kuma ka bashi wani suna ma na banza, ko sunan mace, kana namiji amma ɗora nan baka sunan mace. Duk wannan alama ce wadda za ka iya bincike ka gano. Sai wata alamar, sau tari irin wa'annan matan zaka tarar cewa ko a wayarsu zaka gane ba su da gaskiya. Yayin da ka kira ta, ba lalle ne a san da ka kira ta ta ɗauka ba. Sau tari zaka kira ta ta ki ɗauka, sai ta ɗau ɗan wani lokaci sannan ne ko ta ma flashing ko ta kira ka. Sannan ko kuma lokacin ma in ka kira ta ka ki samun ta kwata-kwata, amma ita sanda take son ta yi magana da kai, dandanan za ta same ka. Irin wa'annan duk alamu ne da ke nuna ma cewa fa wannan fa ba son gaskiya take maka ba. In son gaskiya take maka, babu yadda za ka dinga samun irin wannan akasi. An san ana samun akasi wani lokaci ka kira mutum ko yana wani uzuri, amma ita in ya zirga ya zama kamar wani habitual a halinta ne wannan, to zaka tabbatarwa da kanka irin wannan zai tabbatar maka da cewa san da take ma ba na gaskiya ba ne, tana ɓoye ɓoyen wasu abubuwa ne. Domin akwai wasu matan ma da zaka samu hatta da sim suke warewa na musamman ga wanda suke wa irin wannan soyayyar. Za su sai sim na musamman domin shi, sanda suke son su waya da shi za su saka, idan sun gama za su cire. Sanda ko kuma suka bashi lokacin da zai kira su, za su saka shi, in ya kira ya same su. Idan sun gama abin da za su yi, za su kashe, za su cire. Babu yadda za a neme su a wani, ba ma wanda ya san da wannan layin, dama naka ne, kai kaɗai kake da wannan layin. Saboda haka irin wannan matan suna irin wannan, har sim na musamman suke ware maka domin ka tabbatar da cewa a kai ba son ka ake yi ba ma. Sai wani halin wanda zaka tabbatar da cewa ba ta da gaskiya a harkar soyayya da take da kai, yayin da kuke tare da ita, ko kiranta aka yi a waya, kaga ba ta son ɗaga wayar a gabanka, ko kuma sai ta koma gefe, ko kuma ta kashe ta ki ɗagawa, ko kuma ma idan an kira ta, in ma ta ɗagan ana magana da ita, ta zabga ƙarya. Ma'ana kuna tare da ita amma ta faɗi wata magana, ko tana gidan ƙawarsu ne, ko tana tare da wata ƙawarta ne, ta dai yi ƙarya wanda zaka tabbatar, zaka tambayi kanka me dalilin ɓoye ko waye take waya da shi, ta ɓoye cewa kuna tare ne. Duk wanda kake so tsakaninka da Allah, soyayya ta gaskiya, baya da za ka ɓoye ka yi wa wani ƙarya kuna tare da shi, kai ƙarya cewa ga inda ga fa inda kake, amma kai ƙarya kana wani waje, sai dai inda rashin gaskiya a ciki. To ta nan ma kana iya gane cewa ba son gaskiya take maka ba, tana ɓoye ka ne don kar a san waye kai. Sai kuma wani halin shi ma wanda yana ɗaya daga ciki shine kamar yadda muka bayani a baya, rashin cika alƙawari yana ɗaya daga cikin babban wato al'amari ko kuma babban alama da zaka gane cewa Ba fa son gaskiya take ma ba, so ne kawai na biyan buƙata. Za ta dinga yawan saba ma alƙawari, za ta faɗi magana kuma ka ga ba haka ba ne, ko kuma ta ɗauki alƙawarin ta ƙi cikawa. Duk wannan hali ne irin na rashin gaskiya a soyayya. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku, da fatan za a tara a gaba domin samun makamancin irin wannan bidiyo. Muna godiya.